Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar likitocin kansa da na mafitsara sun ja hankalin mutane, musamman ma waɗanda suka haura shekaru 40, da suke yayi cutar kansar mafitsara, wacce likitocin ke cewar tana kaiwa ga yi wa mutum fiɗiya. Waje guda kuma likitocin sun shawarci mutane maza da mata da su rungumi motsa jiki a matsayin rigakafi sadidan ga wannan muguwar cuta ta kansa. Har ila yau masana a fannin haɗa magunguna sun ce yawaitar bazuwar jabin magunguna ya kai intaha a Kano, wanda galiban ke haddasa yaɗuwar cuta da jinkirin waraka. Wani mutum da aka kama shi bisa tuhumar yi wa 'yar shekaru 6 fyaɗe ya yi layar zana daga cikin caji ofis ɗin 'yan sanda. An kuma neme shi ƙaurawan bai an rasa. Wata mai awara ta shaida wa kotu dalilin da ya sa ta kwarawa wani saurayi tafasasshen mai a fuska. Ko da yake duk da uzurin da ta bayar, alkali ya kaɗa ta gidan ɗan kande. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu.